Wukan nan mai washi ce kai ka ƙare. Al'udhiya sunna wajiba ala kulli ahli baitin muslim. Kuma in ita layyan na a yau da muke zance sunna ce mai ƙarfi bisa ga kowane gidan musulmi qadar alu alaiha wanda yake iya yi yayi. Alhamdulillah, Allah bai aza mana abin da ba mu iyawa ba. Bale yau da yawa wanda sun saba layya amma yau ba su yi ba saboda rashin hali ko wasu darurori na daban. Ka yi hankuri, duniya dama haka ne take. Allah ya ce wa tilka ayyamu nudawiluha bainan nas. Da shi kana da yau baka da, ko yau kai ne kake da wani ne bai da, dole haka take tayya sai ai hankuri. Arziki bai zama gida guda, haka talauci shi ma bai zama guda guda. Wa zalika liqawlihi ta'ala fasalli li rabbika wanhar. A wannan rana in ta zo ka yi sallah saboda Ubangijinka kuma ka yanke dabba daidai ƙarfinka. Wa fil hadith man kana zabaha qabla salati falyu'id. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya yanka yanzu kamar tun mun taho gida kafin ayi sallah mutum ya aka ya yanka dabba ko yasa aka yanka, to a ci ta halal ne amma ba laye bace aka yi. Annabi yake cewa ma amila bin adam yawmun nahar amala ahabba ila Allah min iraqati dam.
Dan adam a yau wannan rana ba wani abu wanda zai ma Allah bauta da shi wanda Allah yake so kamar zub da shi ne. Yau abin da Allah ke so gare mu shine a yau a zub da shi ne, kowa ya yanka dabba daidai ƙarfin shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya fara da musulmi na tambaye shi, suka ce mishi ma azul adahi, menene wannan laye shi, menene sanadinta? Yace musu ai ita ce lada ce gare ku, saboda kowane gashi ɗaya, ka duba gashi da ke cikin rago wa yake kilga shi, amma kowane gashi ɗaya Allah zai baka lada, kuma kowane suf na gashi ɗaya shi ma Allah zai baka lada. Wala yajuzu al-israf fiha bi khilafi rabbil manzil. Kuma bai halarta ba a gama kuɗi, mu gama kuɗi da ni da wani da wani, mu gama kuɗi mai laifi ba a yi haka nan. A'a, a gama kuɗi kawo shi ka biyu, kawo shi ka 10, kawo shi ka 5, mu sai dabba mai laifi, a'a ba a yi. Amma idan ni nike da hali muna tare sai in sai layya in gama ladan mu da mu da ku, kuma halal ne ya yi, amma ba mu gama kuɗi a yi ba. Kenan aka gama kuɗi aka ce a yi, kenan ba kowa ke da hali ne ba. Shi kuma musulunci yana son duk abin da mutum za yi wanda ya iya ne, saboda Allah bai aza mana abin da mu iya ba.
An dai gudanar da sallah, babban sallah kenan a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Kamar yadda muka sako muku a cikin wannan faifan bidiyon, yadda dai kuka ga shugaban ƙasar na mulkin soji kuma kazalika shugaba mai cikakken iko, wato Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani, inda da ya samu damar halartar zuwa gudanar da sallar Idi babba tare da ministoci da kuma manya-manyan jigajigan gwamnatin CNSP duk da a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Dubbannin al'umma da dama suna ci gaba da ƙara tofa albarkacin bakin su irin yadda al'amura ke ci gaba da gudana cikin kwanciyar hankali a Nijar, duk da dai akwai kulla-kulla da wasu suke yunkurin ganin sun kawo ƙarshen mulkin sojoji a cikin ƙasar ta Nijar da kuma burin ganin sun dawo da mulkin dimokuraɗiyya a cikin ƙasar. Sai dai ba iya 'yan ƙasashen waje ba, bayanai sun fara fitowa kan cewa hatta a cikin gida, wato cikin ƙasar ta Nijar, akwai waɗanda suke goyon bayan ganin an kifar da gwamnatin mulkin soji, ba wai don suna yi ba ne a'a domin ci gaban ƙasa, a'a kawai don suna yi ne saboda aljihunsu da kuma iyalansu, ba wai saboda ci gaban ƙasa da kuma al'ummar ƙasar ta Nijar ba. Shi yasa dai dubbannin 'yan Nijar da dama suka fito kusa kutan suke nuna goyon baya ga gwamnatin CNSP kan cewa babu gudu babu ja da baya, maganar demokaradiyya ma gwara aje ta a gefe. Duk da dai yunkurin da ECOWAS take ci gaba da ƙara yi akan cewa har yanzu tana nan akan bakanta domin ganin dai ta kawar da juyin mulki a yankin Afirka da kuma dawo da demokaradiyya a Nijar da Mali da Burkina Faso da dai sauran wasu gurare da aka kifar da gwamnatin demokaradiyya a wannan yankuna. Shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Brigadier Abdurrahman Tchiani dai ya gudanar da sallan Idi tare da addu'ar da Allah ya tabbatar da alkhairi da kuma Allah ya kawo zaman lafiya a cikin ƙasar ta Nijar mai ɗorewa, tare kuma da Allah ya ƙara bunƙasa tattalin arzikin ƙasar. Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya miƙa saƙon babban sallah ga ɗaukacin al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma 'yan Afirka baki ɗaya, inda yake ƙara jaddada musu akan cewa su ci gaba da haƙuri, sauƙi na nan samu. Haka zalika dai masu sauraro, muna dai buƙatan ku da ku ci gaba da taya gwamnatin CNSP da addu'o'i, domin akwai ƙulla-ƙulla da ake ci gaba da ƙulla musu, amma tabbas an ce addu'a babban makami ne, musamman ma dai a wannan rana ta Idi. Muna roƙon Allah da Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa mun yi ibadu karɓaɓɓiya. Haka zalika dai dubbannin al'umma a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suna ci gaba ne da ƙara nuna goyon bayan su ga gwamnatin CNSP, musamman ma da irin yadda gwamnatin CNSP ke ci gaba da gudanar da mulki cikin kwanciyar hankali ba tare da wani tashin hankula ba. Masu sauraro dai wannan cuta mai suna Gido 24 TV da yake ci gaba da ƙara miƙo muku saƙon barka da sallah da fatan an yi sallah lafiya. A yau ne dai Juma'a ɗaukacin al'ummar musulman faɗin duniya ke gudanar da idin babban sallah na shekara ta 1446 bayan hijira, daidai da shekara ta 2025. Sallar Idi ibada ce da Allah subhanahu wataala ya shar'anta a matsayin ibadu na shekara-shekara da ake yi sau biyu a cikin kowace shekara, wato idin ƙaramar sallah da kuma na babbar sallah. Sheikh Idris Yunusa, malamin addinin Musulunci a Najeriya, ya ce idin babban sallah babbar rana ce ta biki a musulunci da ake son musulmi su gudanar da raha da farin ciki da jin daɗi. Rana ce ta alkhairi da abubuwa na alkhairi ke yawo cikin sabbin tufafi da ke kai komo, abinci da sauransu. Ibadar na ɗaya daga cikin sunnoni masu ƙarfi a addinin musulunci Wadda ta ƙunshi fita zuwa masallaci domin yin sallah raka'a biyu haɗe da kabarbari. Don haka ne ma sallar idin ke buƙatar wasu abubuwa domin yin guzuri a tafiya zuwa masallacin idin. Dr. Muhammad Nazif Inuwa wani malamin addini ne a jihar Kano da ke arewacin Najeriya, ya bayyana jerin abubuwan da ya kamata mutum ya yi kafin tafiyar sallar idi. Farko ana buƙatar a yi wankan idi. A wankan idi ɗaya ne na daga ɗaya daga cikin wanka na sunna addinin musulunci wanda ake yi sau biyu a shekara. Yana da kyau kowane mutum ya yi wankan idi kafin tafiya sallar idi, a cewar malamin. Dangane da wankan, Dr. Nazifi ce mutum zai iya yin wanka na soso da sabulu domin tsaftace jikinsa, sannan daga baya kuma sai ya yi wankan idin domin dacewa da ladan sunnar wankan. Haka kuma malamin ya ce sigar wankan iri ɗaya ne da na sauran wankan addinin musulunci, kamar na janaba da na ɗaukewar jinin al'ada ko na biki, sai dai kawai niyya ce ta bambanta. Malamin ya ce tsafta na daga cikin ladubban addinin musulunci, don haka kasancewar ranar idi rana ce ta musamman, yana da kyau mutum ya ƙara tsaftace jikinsa. An so mutum ya tsaftace jikinsa ta yadda zai je masallaci ba tare da ya cutar da masallata da warin jikinsa ba. Dr. Nazifi ce ana so mai tafiya masallaci ya ci gaba da kabarbari. Malamin ya ce ya zo a cikin ruwayoyi masu yawa na irin kabarbarin da za a riƙa yin su haɗa: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Malamin ya ce haka mutum zai riƙa faɗa kuma da sauti mai ƙarfi ta yadda zai jiyar da na kusa da shi. Malamin ya ce hikimar yin kabarbarin cikin sauti mai ƙarfi shine don tunatar da waɗanda suka manta da yin kabarbarin. Dr. Nazifi ya kuma koka kan abin da ya ce wasu matasa ke a lokacin tafiya masallacin idin, inda ta sai ga wasu matasan sun shagalta da hirarrakin duniya akan hanyar su ta tafiya masallacin idin. Sheikh Idris Sanusi ya ce idan mutum ya isa masallacin idi, abin da ake son yi shine ya zauna jiran karasowar liman tare da ci gaba da kabarbari. Ba a yin sallar nafila gabanin sallar idi, don haka abin da aka so mutum ya yi shine ya zauna jiran isowar liman ya kuma ci gaba da kabarbari, in ji malamin. Ya ƙara da cewa da zarar liman ya iso masallaci, babu abin da zai yi kawai sai tayar da sallah ba tare da ɓata lokaci ba. Haka kuma ana so a zauna a saurari huɗubar liman bayan kammala sallar. Ba a son daga sallame sallah a fice daga masallaci don tafiya gida. An so masu yanka dabbar layya a jinkirta cin abinci gabanin sallar idi har zuwa bayan sallar idi bayan ya yanka dabbarsa. An so mutum ya fara cin wani abu daga cikin dabbar da ya yanka, kamar hanta ko wani ɓangare na kayan ciki, a cewar Sheikh Idris. Wannan ya saɓa da sallar idin ƙaramar sallah, inda ake son mutum ya fara cin abinci gabanin tafiya sallar idin. Ana so masu yanka dabbobin layya su jinkirta har zuwa saukowa daga sallar idi bayan liman ya yanka ragonsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yanka dabbarsa kafin liman, to ya ci nama ne kawai ba layya ba, a cewar Sheikh Idris Yunus. Sheikh Idris Yunus ya bayyana dabbobin da ake so a yanka domin ibadar layya da suka haɗa da raƙuma, shanu da awaki da tumaki. Malamin addinin ya kuma ce an fi so kowa ya yanka dabbarsa da kansa, mace ko namiji kowa zai iya yanka, kuma za a iya wakilta wani ya yi, kamar yadda Sheikh Idris ya yi ƙarin haske. Yanka na dabbar layya ba a takaita shi ga maza kawai ba, har da mata su ma za su iya yi. Abin da kawai ake so shine mace ta cire tsoro ta yanka dabbarta bayan yin addu'ar Bismillahi Allahu Akbar ake so a gudanar da sallar. Bayan idan mutum ya yi wannan bismillahi.